Shugaban hukumar tace fina-finan ta jihar Kano, Malam Ismail Na Abba Afakallahu, ya jaddada aniyarsa ta cewa muddin jarumin fina-finan Hausa Adam A. Zango ya shigo garin Kano, sai hukumar tace fina-finai ta yi ram da shi. Hakan ya biyo baya wata sanarwar da jarumin da aka gani a shafin Rahama Sadau a Instagram, inda aka gani Zango yana sanar da masoyansa cewa zai shigo gari domin kallon sabon shirin fim mai suna Mati a Zazzau, wanda ake nuna a Film House Cinema a Kano. A bidiyon, jarumin ya yi kira ga masoyansa da su haɗa shi a ranar Lahadi da kuma Litinin domin kallon shirin tare da shi.
Yeah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a Kanawan Dabo, suna na Adam A. Zango, a Yarima cikin fim ɗin Mati a Zazzau. Tunda aka ce Zazzau, ai an ce Adamu Zango kenan ko? To mutanen Zazzau, muna nan zuwa gare ku, amma kafin nan Kanawa ku shirya. Zan kasance tare da ku domin kallon wannan babban shiri mai suna Mati a Zazzau ranar Lahadi da kuma Litinin a Film House da ke Ado Bayero Mall. Da haka masoyana da kuka daɗe ku ganni ba, dan na ɗauki tsawon lokaci tun sallah ban shigo Kano ba, amma zan shigo saboda Mati a Zazzau. Don haka ina ɗan rakaɓa Rahama, maybe za ta wuce supporting ɗina, sannan kuma ina da abu kyauta na musamman da zan bai wa masoya na mace da namiji, sai kun zo.
Ni kenan.
A'a, yan kallo aka ci.
Ni ma ai masoyiya ce.
Banda yan fim, banda yan fim. Don haka sai kun zo, kar ku manta ranar Lahadi da Litinin insha Allah sai kun zo.
Wani bayanin sirri da kafar watsa labarai ta Kannywood Exclusive ta samu shine hukumar tace fina-finan ta jihar Kano ta gama shirinta na musamman domin kama jarumi muddin ya shigo sinima wurin kallon shirin, kasancewar jarumin ya ƙi yin rijista tare da bin sauran ƙa'idodin hukumar. Da yake yin ƙarin bayani game da zargin da ake yi wa hukumar na shirin kama Zango, shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Malam Ismail Na Abba Afakallahu, ya ce Kano tana da bambanci da sauran jihohin arewacin Najeriya, sannan hukumar tace fina-finai an kafa ta ne domin tsaftace addini da kuma al'adun Kano. Don haka duk mutumin da ya yarda zai girmama al'adun jihar Kano dole ne ya bi dokokinsu wadda majalisar da ta tabbatar da su a shekarar 2001. Afakallahu ya ci gaba da cewa duk mutumin da bai yarda da harkar fim hanya ce ta sadarwa da za ta haska addini da al'adu ba ta yadda mutanen Kano suke, ko wane ne shi muna haƙura da shi ko da kuwa kyamara ce ta haife shi. Shi wannan jarumi ya yi bayani cewa bai yarda ya bi wannan ƙa'idodi ba kuma ba zai girmama su ba. Menene zai nuna wa mutanen Kano da har zai ce wa masoyansu su yi gangami? Me yake da shi zai gabatar a kansu? Dokarmu ita ce duk mutum da bai yi rijista ba, babu wani abun da zai taso na jihar Kano ya zo ya ce zai yi, mu kuma mu zuba masa ido mu ƙyale shi, bai isa ba ko shi wane ne. Shi daman ya ce babu ruwansa da Kano, to kaga kenan bai da hurumin da zai shigo ya yi wani abu. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi-ɗuminsu.